Alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da zuwa wannan lokaci. Da farko muna ba uwa haƙuri a yanayin abubuwa wato da aka samu na matsaloli na abubuwa da yawa wanda suka wakana, kuma a wannan dalilin ne aka samu jinkiri wato da jin shiru, wato ba a ga wani saƙo ba kuma ba a ji wani dalili da ya sa ba a ga saƙon ba. To muna ma wa 'yan uwa haƙuri, muna ba wa 'yan uwa haƙuri da wa'innan jinkiri da aka gani, kuma Allah ya sa ya zama mana alkhairi. Kuma an samu wa'innan jinkiri ne biyo bayan abubuwa da dama faru. So muna ba wa 'yan uwa haƙuri dai, kuma wasu daga cikinmu sun sani, sun ga yanayin yadda ake ta yin abubuwa. To a yau dai ina so mu kawo mana ɗan bayani ne wato kaɗan na abin da yake tafiya, kuma ɗan abin da zan fara yi mana shi yau, na buɗe mana Facebook ne wato saboda in fara nuna mana wato wa'inda suke ƙoƙarin da su nemi kuɗi a Facebook da Facebook kenan, in ɗan nuna musu kaɗan daga cikin abin da ya kamata a fara yi don shiri wa wannan abu. Kamar yadda muka sani dai, shi Facebook wato kafa ne na social media wanda ba sai an ma wa kowa bayani ba. Dukkanin wanda yake nan, ina fatan, ina kyautata zaton ya san komi akan Facebook, sai dai abubuwan da za mu yi kawai yanzu yake buƙatar ya ƙara sani a kansu. To shi Facebook normal akwai account wanda kowa yana da shi, dukkan wanda yake da Facebook yana da wannan account ɗin. To shi da wannan account na Facebook ba a samun kuɗi da shi. Kafin ka fara neman kuɗi da Facebook ko Facebook su fara biyan ka, sai ka samu Facebook page naka. So wato za ka buɗe Facebook page naka. So yau abin da zan mana shi magana bayani a kai shine Facebook page, ya za ka yi ka buɗe Facebook page, kuma in ka buɗe Facebook page me za ka yi a Facebook page ɗinka don Facebook su fara biyan ka. Kamar yadda muka sani dai, kowa yana da irin ƙa'idodi da dokoki akan harkokin shi. To su ma Facebook kafin su fara biyan ka suna da dokoki da ƙa'idodi. Na farko daga cikin dokansu, kafin ka samu su fara biyan ka ko kuma ka kasance daga cikin wanda za su dinga biyan su, sai at least kana da wato followers ko likes guda 10,000. A followers da likes sun bambanta ne a wasu page, amma duk abu ɗaya ne. Wani page ɗin za ga following ne ake, wani page ɗin kuma liking ne za ka yi. So in kai liking page ɗin, kamar duka abin da yake tafiya a page ɗin da ya dinga zuwa. To ko ma menene, ko following ko liking, ba liking na hoto ko na bidiyo ba, a liking na page. So dukkanin su da in ka samu guda 10,000, so daga nan da su monetizing, monetization wato yanda za a fara biya da kuɗi kenan. So za su fara biyan kan kana da liking guda 10,000, followers as in followers guda 10,000, kuma da watching minutes guda 600,000. So watching minute guda 600,000, a wasu za su ji kamar da yawa. So gaskiya a Facebook ba wani abu ba ne mai yawa, kuma especially in ka bi wasu strategic ma, in ka bi wasu abubuwa na ƙoƙari wanda in Allah da za mu kawo su a nan gaba kaɗan, in ka bi su, in Allah yadda za ka samu a cikin kwana, a cikin sati 2 ma ko wata ɗaya za ka iya samu ka samu wannan watching hours ɗin, a watching minutes. Su watching minute ne, so za ka samu watching view minute ko watching minute, duk wanda aka kira shi ɗaya ne. To za ka samu wato guda 600,000 nan. To wannan guda 600,000 kuma a kwana 60 ake so ka samu. To insha Allahu shi ma za mu zo mu yi karatu akan yadda za a yi a samu. So a yau dai dan mana yadda za mu buɗe wato page ne. So yana da kyau dukkanin wanda bai koda ka buɗe, ka ɗan saurara kuma ka bibiya har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, saboda ka gane menene ake so a page ɗinka kuma menene da ka yi. Allah ya yarda muka yi haƙuri har yanda za a yi karatu, yanda za a dinga har abin da za a yi a page ɗin, da mu kawo wasu idea da yawa waɗanda ba su da wani idea da abin da za su yi. In Allah ya yarda za su samu abin da za su yi a kan page ɗin wanda zai kawo musu wa viewing hours, viewing time ɗin Har samu wa'innan abubuwan ko kuma su zama shine ma sana'ansu. In Allah ya yarda, akwai abubuwa da dama wanda ba wani damuwa bane. Wanda ma yake ga bai san me zai yi ba, kar ma ya damu. Amma yana da kyau mutum ya at least yana da idea, yana da daɗi a ce kana da abin da daman ka shirya da ka yi. To don haka wayanda za mu yi yanzu, wato za mu je ne kai tsaye. In kana so ka buɗe page ɗinka a Facebook, so da ka je kan profile ɗinka a wannan daga ƙarshe. Ba a yi haƙuri, babu akwai abubuwan da muke bukata daga bayan Allah da mu zo mu yi abubuwa kala-kala. So daga nan za ka zo wato a profile ɗinka ne, daga gefen hannun damanka za a ga hotonka. In ka buɗe, zai buɗe maka haka. So in ya buɗe maka haka, a farko za a ga wa'innan layin, wato su articles ɗinsu. So wannan shortcut ɗinsu kenan. So akwai group a nan gefe, akwai wani alamun tuta wanda an rubuta mai page. So sai ka danna shi. So in ka danna shi, zai buɗe maka page ɗinka. So akwai pages. In kana da pages, kamar ni dawo ga pages nan wa guda uku wanda already daman na daɗe ina da su. So in za ka yi a sama kuma ta hannun hagu wajen plus ɗin nan, za ga create. So shi create ɗin nan za ka shiga in kana so ka yi sabon page. So da farko gashi nan ya nuna mana sunan page ɗin da kake so ka buɗe, za ka saka. So za ka yi ƙoƙari wajen sunan nan, ya kamata mutane, ba kowane suna za ka saka ba, at least ka nemo suna wanda yake da kyau kuma duk wanda ya gani, especially in yau kana so ka yi abu akan abinci ne, girke, bidiyo na girke-girke ne za ka dinga sakawa. So sai ka yi shi, ka saka wani suna, maybe hala ko irin ko Yumi Food ko kuma wani abu. In kuma kana so ka saka na wasanni ne, to dai suna dai ya kamata mutum ya zauna dan yi tunanin wani suna ne zai yi alaka da abin da zaka dinga sakawa saboda ya zama ya yi daidai. To ni yanzu zan gwada mana kaman dan saka pet ne, dukkanin wanda suka sani kamar wannan ko mage ko 'ya'yan wasu abu, kaman ko kare ko wani abu. Zan gwada saka shi ɗin ya zama kaman sunan, saboda kaman za ka dinga saka ɗan wasanni ne na 'ya'yan mage, za ka iya saka wannan, shi ma yana da kyau. To in ka je gaba, za su ce maka ka zaɓi category wanda yake nuni da sunan page ɗinka. So ka ga gashi pet supply, kamar za ka dinga yin supply na maguna ne da sauransu. So za ka iya sakawa, maybe a ce za ka dinga kawowa ne, ko kuma healthy beauty grocery. To za ka zaɓi dai abin da kake so. Wa'innan wanda yake trending ne. Za ka iya kuma yin searching, ka rubuta, ka yi searching na. So gashi nan, in ka yi searching, duk abin da ka yi searching zai kawo maka shi shi ma. To za ka iya yin searching na koma menene. So wannan dai ina mana shi ne saboda kawai a ga yanda ake yi. So